Jagoranci dole shi kaɗai ne jagora. Wannan ku koda akwai annabawa birjik, to za ka samu cewa an aiko mutane ya zuwa ga gurabe daban-daban, kuma kowa ƙa'in na inda yake. In kuma suna haɗuwa ko kuma a zamani ya haɗa su, to akwai guda ɗaya wanda yake shine jagora na gaba ɗaya, kowa sai ya sallama masa. Wannan ramzi ne na cewa ƙiyada ala ayi halin ba makawa ta zama muwahhada, dole ta zama guda ɗaya. Ɗan gajeren misali, in muka duba lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasu suke bi. Haka nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin shi ya rayu da annabawa da irin su Yusha, a Harun da sauransu, amma shine imanin su, shine jagora guda ɗaya wanda kowa zai sallama masa. Saboda haka sunnar Allah akan jagoranci shine labudda an yakuna alqiyada muwahhada, dole ba makawa jagoranci abun ɗayantarwa dole zama ƙwara ɗaya. Wannan sunnar Allah ce. To kuma haka yake tafe kan imamai alaihi salam, yadda aka yi nassin su aka kafa su suke ci gaba, wato wahid yali ukra, ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, har ya zuwa ga mai wannan zamani sahibul asar ajallahu ta'ala farjahu sharif, wanda shi kuma duk wanda ya saba ma ɗaya daga imamai ya saba ma manzon Allah, ya saba rayi yake jagoranci, ya zama akwai wani shi ma jagora ne. Labudda zai zama duk duniya tana bin jagorancin mutum ɗaya, shine wannan imami. In ma ya zama an bi imami, wa in ma sunanka ka saba ma imami, amma babu wani ina bin shugaba wani kai kana bin wani, ba wannan a musulunci. An gwagwarmaya. Saboda ko ba komai idan ya zama ƙiyada ta rabu, wannan jagora ne, wannan jagora ne, wannan na iya samun matsaya daban, wannan matsaya daban. In aka samu matsaya daban, al'umma ta zama ne mutafarriqa. To ta yaya za ta kai da nasara? Shi yasa Allah ta'ala yake cewa law kana fihi ma aliyatun illa Allah la fasadata. Tun daga kan Allah madaukakin sarki, da akwai wasu iyayen giji bayan Allah, to da al'amura sun wargaje a rayuwa, ba abin da tafi daidai. Ba lokacin dogon bayani, amma da sai mu ga cewa akwai iyayen giji guda biyu, za mu ga yanayin duniya biyu, abubuwa kala biyu. Wannan ya ce yana son a yi rani, wannan ya ce damuna ce, wannan ya ce yana son wuni yanzu, wannan ya ce dare ne. Ya al'amura za su gudana? Ba ya yiwuwa. A zan haka ba yadda zai a samu kiyada biyu lokaci ɗaya. In aka samu ka'id ka'id guda biyu, to wannan ka'id ka'id ɗin ba su ka'ida, su wakilai ne, akwai ka'id a sama. Wannan shi yasa a koma a duba manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya aika wata sariya ƙarƙashin Khalid dan Walid, ya aika wata sariya ƙarƙashin Ali bin Abi Talib. Da aka sai aka ce in har an haɗu, Ali ne jagora. Wannan yana nuni zuwa ga wato ainihin hatimiyatu wahdatul qiyada, wajabci tilashi na cewa dole kiyada ta kwara ɗaya. So duk wata gwagwarmaya da bata samu jagora ɗaya ba, to wannan gwagwarmaya ka kira ta fashila, ta zube, ta kare, an gama, aƙalla ba ta. Zaka dole jagora zama ƙwara ɗaya ne. Ko ma mai kaso ko mai mawasafat nasa kuma dole ne zama ne ƙwara ɗaya ne. Ko mai cancanta ko mai cikar wani, dole ya zama ƙwara ɗaya ne. To, anan za mu ga cewa sirrin nasara ga ɗan gwagwarmaya, ya kamata mu tambaya menene nasara a gwagwarmaya. Ana sai mutum ya san me nasara a gwagwarmaya. Menene nasara? Abin nan da Allah yake faɗa, wa hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Ba abin da kuke sauraro mai sai ɗayan husna guda biyu. An ce masa husna ne saboda an zo da shi ne a wani Kukula kamar ce wato ainihin kubura subura da sauransu. To za ce husna, tasmiyar da shi ne husna ya yi. Ba ka abin da ya ce wannan maganar bisa ga na'amun kalmar yana gwada maka kowane ɗaya mafi kyau ne, kamar ce ba komai kuke saurara daga face mafi kyawu daga mafiya kyawu guda biyu, kowane ɗaya mafi kyau ne. Shi ne mai shin bari in yi wata tambaya da wani sahabin Imam Zainul Abidin ya masa, yake tambayarsa akan bayan an waƙi'an Karbala, waye ya yi nasara, waye ya galaba? Sai Imam Sajjad ya ba shi amsa, ya ce ban fito don tinkawa ko wato ainihin abin da ya shafi alfahari ko barna ba, iya na fito ne don ya zama na tsayar da sunna, na taɓa sunnar kakana manzan Allah da irin aikin babana Amirul Mu'minin a cikin mutane, na yi umarni da alkhairi, na yi hani da sharri. Wannan shine fito da ni. Wato kaga abu ɗaya daga cikin wanda yake zaka shine mai gusar da sharri da tabbatar da alkhairi a cikin al'umma da rayar da sunnar manzon Allah, sunnar musulunci, ba neman gado ba. Na biyu, akwai ƙoƙarin tabbai kamar fallasa muguwar mutane a rayar da zukata na ko ga gaskiya kuma, amma mutane na cikin firgici, tsoro da rashin tabbaci, to bin gaskiyar yakan musu wahala. Saboda sai ka rayar da damiyar nasu, sannan ka fallasa azzalumi, sannan ka rayar, ka daga matsayin aikin manzo Allah, sannan ne za a iya rungumarsa. Gidansa wanda na san a wasu lokuta wasu za su yi magana kai, ban da buƙata in kutsa cikin wannan. To wannan sai ya zama ya haƙaƙar da umniya, manufa, buri, abin da ake so a cimma na Imam Hussein ya tabbatu. Yanzu shine mene? Ya zamanto ya rayar da waɗannan abubuwa, sai zama an kashe shi ya yi shahada, amma kisansa yanzu ya haifar da abubuwa. Na farko, ya fallasa Banu Umayya, domin bayan da aka ɗaukan mutane da kayya, abin da ya bayyana a wurin sai ya zamanto ba a bar wurin ba sai da mutane a cikin fadan suka tashi suka tsine ma Yazid dan Muawiya, wanda a cikin matsiransa har da matarsa, wanda nan har ya fara maganan cewa dan Murjanata ya zama masa zagi, shi ya kashe Imam Husaini, yanzu gashi al'umma tana yi mar tofin alatsi ne. Tambaya, yanzu tun da yana cewa yana jin takaici wai an kashe Imam Husaini, kashe Imam Husaini ya jawo la'anta da muni da bakin jini a al'umman duniya, yanzu wannan abun kuma ya jawo ƙauna, tausayi da biya ga Imam Hussein, wanda mun gani a hanya wani yana zagin Imam Hussein, yana zagin Ahlul Baiti. Lokacin da ya karanta masa ya ce ina karanta, ya ce to mu ne, ya ce ku ne, ya ce ku ne, ya yi kuka, ya ce yaro, in na tuba za a karɓi tuba na? Ya ce wa zai raba tsakanin bawa da ubangijin shi? Ya sumbaci Imam Sajjad, ya yi kuka, ya tuba, ya ce a shaida wa manzan Allah ya barranta ga abin da wannan miyagun mutane suke yi, kuma ba shi kaɗai, mutane da dama sun yi wannan, har matar Yazidu lokacin da ya fito yana ishirafin kan Imam Hussein ya to da mutane, kafin ya zo ta fito ta ga Sayyida Zainab take tambayar ta wannan kamar mutanen Madina, saboda za ta yin bauta a Madina, ta kuma ta a ba su ruwan kaiwai. Wannan matar ta sai ta zarge shi, ta ce a sama musu masauki, a yi musu waye, dole sai in iyali ya zuwa ga wannan matsayar. To abin da ke so na shi nan yanzu wannan kisa ya haifar da abubuwa biyu a wannan lokuta din, ya haifar da zargi ga Yazidu da tsinuwa, ya haifar da tausayi da ƙauna ga Imam Hussein. Waye nasara? Waye nasara a biyu? Imam Hussein. Saurat gwagwarmayoyi suka dinga faruwa a Hijaz da sauran gurare. An fahimci wannan? An mutane su suka karanta za ga akwai saurat da aka ringa yi, sauratin Hijaz, akwai saura ta Muhtaru Sakafi, Tawabe da sauransu. Duka waɗannan sun taso ne su yi mene? Fansa na jinin Imam Hussein.
Sun ga zaluncin Muawiya da Yazid dan Muawiya. Aƙalla wannan abin da Imam sai ke so ya rayar da zukatan mutane akan addini da tozarta matsaya ta Umayyawa da kuma bayyanar da addinin musulunci a matsayin maɗaukaki. Wannan ya tabbatu ko bai tabbatu ba? Ya tabbatu. Kuma wannan shine nasarar da ake nema. Ko mutane sun masuliyarsu ta ɗan gwagwarmaya a ba da darussa daga sabon Imam Hussein bisa wahdatul qiyada. Imam koma za mu ga cewa tun farko akwai gurabe bari da yawa, amma dole sai dai haƙurin ba da gurabe ko da nukar guda uku ne wanda za mu ɗau darasi kawai akan su wuce, gaskiya babu lokaci. Imam Musa alaihi salatu wassalam sanda zai baro Makka, bayan ya baro Madina, mu aje Madina mu dawo Makka. Lokacin da ya zai zo Makka, da yana Makka ya yi nufin tafiya zuwa ga Kufa saboda dalilan da ya ambata, wanda kuma wato ainihin wasu sun zo wurinsa sun ta ƙoƙarin su ga cewa sun hana shi tahowa, sun ta ƙoƙarin su hana shi tahowa. Wadda a wannan lokacin akwai waɗanda suka yi motsi daga cikin waɗanda suke za su bashi nasiha, wanda motsi ne na ƙoƙarin raba su waɗannan sahabbai da wannan ahlul bait na Imam Hussein alaihi salatu wassalam da Imam Hussein gabarin tafiya ga inda zai shi. An dinga kawo maganganu na suka ce mu jagoran mu shine Hussein, shine jagoran gidanmu, shine shugabanmu, kuma shi kaɗai ne za mu saurarawa. Sa duk wanda ya zo da magana ba tasa ba ya wuce. Wani mutum ya je ya karanta a tarihi zai gani waɗanda suka zo da maganganu ɗin, waɗansu suna da jini irin na gida, wasu kuma bare kuma suka tafi akan haka nan. Wannan wanda har ya kai ga abin da ya shafi wato ainihin muhallin nan na wato ainihin Karbala. A wannan lokaci, kamar yadda mutane suka sani, akwai jagoranci na zalunci yana nan, kuma wanda shine Imam Hussein ya barranta gare shi ya kima bai'a. To akwai waɗansu wanda su ma sun barranta ga wannan zalunci kuma sun ƙi masa bai'a, amma a lokaci guda ba su ba ma Imam Hussein bai'a ta sallamawa ba, amma ba su janye sun ce ba su ƙaunansa ba, sai dai suka zo wai a matsayin su masu nasiha ne, su yi mashi nasiha, su gaya mashi abin da ya dace. Idan jagora ya ɗau matsaya sai ka ƙiyayyarsu da adawarsu don can tana da dalili. To akwai waɗanda sun barranta ma al'amarin Yazidu, amma kuma suna zuwa ya zuwa ga Imam Hussein, amma sun ƙi su ba da bai'a gare shi, suna ganin wai su ma manya ne, 'yan su ba da shawara ne, saka su ma suna da matsayinsu na jagoranci. Amma waɗannan kamar akwai kamar irin su Abdullahi dan Zubair, irin su Abdullahi dan Umar, irin su na kewaye faɗar suna, amma dai zan ambata waɗannan. In mutum ya je duba sai ya ga wasu ƙari. Wani lokacin ya zama larura ka ambaci wani suna. Saboda haka da suka zo suka yi irin wannan maganganun, suka kiyarda wanda suke tashi da maganganun, suka bi Imam Hussein. Lokacin da 10 ta yi a ranar 9 na ranar Ashura, ana sa ya taro sahabbansa ya ce musu, to yanzu ku fahimta ga halin da muke ciki na kisa da wulakantarwa. Wannan mutumin ba abu da ke so, ɗayan biyu ne, ko in bi shi ko ya kashe, kuma ni kaɗai yake nema, da zai same ni ba zai biyo ta kanku ba. Da haka yanzu kowane ɗayan ku daga sahabbai na ya riko da ɗaya daga hannun ahalin gidana, su bi dare su sulale, dare ya yi muku sutura, ni na amince muku ba ni da zargi a kanku. A nan ahalin gidan suka ce in muka tafi mu ce mun bar jagoranmu, shugabanmu, babban gidanmu, to kuma mu je mu yi mene? Muna gurin a kashe mu? To idan an kashe ka jayayya a matsayin jagora mun bi ka, abin da kace shi zai har yana cewa zan tsaya gabanka domin in yaƙi sai na karya mashi na a kirazan maƙiya, na taɓar da takobi na a kawo kansu, ba zai yi in ga Kamar ba. Wannan tsayuwa da gamsuwa ta sabon Imam Hussein wanda suka toshe kunne ga jin magana kowa in ba Imam Hussein ba, kamar ba duk a baya an bakwara har daga cikin waɗanda yake ganin mai Imam Hussein nasiha, yana ganin ɗiban wannan mutanen kamar cutar da su ne, su mutanen suka dage cewa ba da shi suke ba Imam Hussein. Har ma Imam sai da ya faɗa ya ce sha Allahu an yara ni katilan wa an yara hunna sabaya. Allah ya ga dama ya ganni abin kashewa, su kuma ababen riba cewa. Saka kai ne kake son ka ce sai ka raba wannan abin da Allah ya riga ya hukunta. Kai hasara ta kai Imam sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce in tafi inda ya kamata, inda nake zan tafi, domin Allah ya hukunta cewa ni wato zai ɗaukaka ni da wata irin mutuwa, zai ganni katil a matsayin shi. Wannan duk ƙoƙari ne. Wannan duk bayan ƙoƙarin da ake na cewa sai an fasa al'umman da suke tare da Imam Hussein ya zamanto an dawo da su, ana nuna musu haɗari, amma dakewansu da jajircewansu ga bin Imam Hussein da kin bin waninsa shine ya ba da natijan da aka je ga fafatawa a fagen Karbala. Tambaya, da duk wannan sahabban nasa da aka ba su shawara tun daga Maka sun ki biyo shi da ahalin gidansa ya to shi kadai, wannan waƙi'ar da aka yi a Karbala za ta ɗau wannan siffar? Ba za ta ɗauka ba. Ran da aka zo ranar 9 ga wata da daddare da Imam ya yi musu wannan tayi na su gudare su sulale, da sun sulale waƙiya za ta ɗau wannan shaf ɗin? Ba za ta ɗauka ba. To da waƙiyar ba ta ɗau wannan shakalin ba, to da kuma ba za ta karɓi shi'uri na mutane ba, za a sami isasi a zuci kamar yadda wannan abin ya faru yanzu ba. Musa Alkazim a kurkuku, irin kisan Imamu Ali a masallaci, ko ba gane ba, sun irin kisan Imamu Hassan da guba a bayan abinci, sai zama irin wannan kawai. Amma dakewa da yadda da wannan da su mabiyansa suka yi, suka tsayi cewa wannan shine jagora kuma ba yadda za mu yi bashi, kuma daga shi ba wani, suka tsayi akan haka, suka riƙe suka bi, shine ya haifar da shakalin da ya faru a Karbala, har aka samu wannan abin da ya ɗaga tasirin abin a cikin al'umma, har ya zama abin kallon da mutane ke wa darasi, wanda shi ya haifar da cewa al'umma ta ɗauki daman ta ya saura, al'umma ta ga mugun aikin Umayyawa, al'umma ta gane kyautatuwan addinin musulunci, al'umma ta gane menene mas'uliyanta, ya zama nasararta ta tabbata. Dan haka nan ne Imam Musa alaihi salatu wassalam da kansa yake faɗa, yake cewa la a'lamu ashaban aula wa khairun min ashabi wala ahli baitin awfa wa abarru min ahli baiti. Yake cewa ban san akwai wasu sahabbai mafiya cancanta da alkhairi kamar sahabbai na ba, ban san akwai waɗansu ahlul baiti abarru mafiya nagarta da biyayya wa Aufa masu cika haƙƙi kamar ahalin gidana ba. Yace fa jazakumullahu anni jami'an khaira. Ko su mutane za ta ai sun ce walan yuta sa'atan min al ba shi da dukiya, ko sun ga wannan, amma da Allah ce shi dai za su. To saboda idan Allah ya ajiye, idan aka tayar da jagora, Allah ya tayar da jagora, to jagora shine komai kuma ƙwara ɗin, bai da kishiya, bai da nabi, bai da mataimaki. Saboda bayan da Allah ya taɓa tayar da jagora guda biyu, guda ɗaya yake tayarwa, kuma in ya tasan shi kaɗai za a bi sai a tsira. Duk wani wanda yake ɗan komai girmansa sunansa mabi. A hadisan Annabi Musa da Khidir, lokacin da Annabi Musa ya je gun Khidir, Allah ta'ala ce masa wani bawan Allah ne, shi kuma ya yi sunan mene? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, ka sanar da ni wani abu da ka sani na shirya. Yanzu Annabi Musa ne mun sanarwa da gare shi. Ba za mu ce ya ba Annabi Musa ilimi ba, amma za mu ce akwai wani abu da ya sani Annabi Musa yana buƙata zuwa gare shi. To in kana buƙata, kana ganin kamar jagoran ka fi, to ko ka fi shi ilimi a kallon ka, to dai shi za ka bi. Dole shi za ka bi. To wanda ba ma yiwuwa, amma ido na iya kallon wannan. Kamar yadda ce waccan nasara abin da ido ke kallo yanzu ko abin da ke hakikan nasara daban. Da haka in har da wannan neman gata, in aka zo wajen hukunci, aka zo sallah, aka zo kuma Annabi Musa ne jagora ba Khidir ba.
Ko me za a yi? To saboda haka kaga ashe kenan a ayoyi da hadisai suna gwada mana cewa duk yadda aka je aka zo dole jagora ƙwara ɗaya ne, ƙwaya ɗaya ne. Kuma duk wani ƙoƙari na wato samar da jagora na biyu ko riko ko to zai zama fashin, kuma zai zama abin da zai tabbatar shine kawai ba zai tabbar jagora, sai dai zama ga jagora ga kuma wanda ya juya mashi baya, kamar abin da ya faru bayan shahada Imam Hussein, wannan ta bayyana a fili. Waɗancan da suke yin wannan magangana sai suka fito da kansu, sai ga ɗan Zubair ya zo yana kira yana kuka, an kashe Imam Hussein mafi nagartar mutane, mafi ya dinga maganganu ya dinga maganganu, sai kuma ya kira mutane zuwa ga kansa. Kaga wancan rashin wani ya ta yin bara'a ga wancan azzalimin ba zai zamanto kan fahimci wannan ba za ka ce kai ba ka bin zalunci ko ba ka tare da adalci. To a ina kake? A ina kake? Saka wajibi ne la muwalata, dole kai ba za ka tsaya da kafar ka ce kai ma na kai ne ba, tsayawan kanka kake. To in tsayawar kanka kake kai ne ba azzalimi ko kai ma jagoran shari'a, alhali ga jagora na sosai. Sai kana da muhimmancin gaske mu gane ranar nake magana a wajen mutumar da aka yi cewa na ga wani
Mummunan ta'addanci kuma Allah ta'ala ya tattara dukkanin nau'o'in la'antarsa da fishinsa da hukumarsa ya dawwamar da su a ciki tun daga na farko har na ƙarshe. Allah ƙara jagoran mutum Ibrahim lafiya, Allah ta'ala ƙara inganta lafiyarsa, mu kuma Allah ta'ala ya tausaya mana, ya ba mu sabati da juriya da ƙarfin jagorancinsa har mu ainihin kai ga samun nasara. Don alfarman manzo da iyalan gidan tsarkaka. Da wannan yake cewa wannan jawabi ya kan Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ɗaya daga cikinmu wanda za a ce mahaifinsa ya rasu ko kuma an kashe shi, kisa kuma irin na gilla, kisa na wulaƙanci, a ce kuma an zo wajen wato jajanta maka da yi maka ta'aziyya a wannan wajen, ki zama cewa kuma ka ga wani gungu can sun tare suna shewa, suna dariya, suna farin ciki, suna murna, a ce wai sun zo yi maka jaje ne. To wannan abin da ya tara muna shine muna jajanta wa manzon rahama, muna jajanta wa Imam Ali, muna jajanta wa Sayyida Az-Zahra da sauran a'imma, muna jajanta wa jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim Yaqub Al-Zakzaky da zullu. Saboda haka yana da kyau in zama cewa in mun zo irin wannan waje, in zama mun haɗe kanmu cif. Yanzu kamar nan ɗin nan da suka zauna, alhamdulillah, haka ma nan yan uwa manyan bayan Allah sun zauna cikin nutsuwa. To haka ya kamata a ce dukkanin wato gefen mu, kudu da arewa, gabas da yamma, idan cewa mun haɗu mun zauna don sauraron me ake faɗa. Kar ka damu cewa abin da za a faɗa ka saba ji, ba haka ba ne. Neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala, baka san inda za ka dace ba. Ya Allah kafin shekara mai zuwa Allah karɓi ranka. Saboda haka yana da kyau gungu da ake na can da can ɗin nan, yan uwa masu girma, to Allah muna roƙonku don Imamu Hussein alaihi salam, in dai kun zo taya manzon Allah jaje ne da baƙin ciki da juyayi, kun zo taya Sayyida Az-Zahra ne, kun zo taya Imamu Ali alaihi salam da Sayyid Ibrahim Yaqub al-Zakzaky da sauran a'imma, to don Allah ya zama an haɗe kai. Tashe-tashen nan da ake, in dai mutum ba aiki aka ba shi ba, ya taƙaita zirga-zirga, sannan ya zama ya zauna ya saurari abin da ake faɗa don ya samu wato dacewa da abin da Allah ta'ala yake bawa waɗanda suke zo irin wannan waje. Abu na biyu shine akwai wani ɗan uwa a nan Ɗorayi yake, zan ce mace ɗan uwa, amma aƙidarsa salafiya ne. Amma shi wannan bawan Allah tun da aka kama yake karatu yana sauke Alƙur'ani, yana tawassuli da wannan sauka, Allah ya gaggauta kwato malam Zakzaky daga wannan azzalumai. To wannan bawan Allah ya sami rashin lafiya ta shuga a tattare da shi a kafarsa, wanda kafa har ta kai tana wari. Abin da ake buƙata shi ne yan uwa su taimaka masa da addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Sannan kuma abu na ƙarshe, akwai yanzu ɗan uwa da ya zo yake gaya mini an kama ɗan ƙanwarsa ne ko ɗanyarsa ne a Kaduna. Waɗannan.